Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ta gama gyara ko'ina na gidanta kaf, gida ya ɗauki ƙamshi da sanyi. Tana gamawa ta sake sabon wanka ta shirya cikin material doguwar riga. Sama ta matse ƙasa ta buɗe ta yi kyau sosai. Mayafi ta yafa a kanta. Ranta a ɓace ta fito tana tunanin wai ita za a yi wa kishiya. Ta wuce gurin Ummi, tana zuwa ta iske ma bacci take yi. Kawai ta koma ɓangaren su. Tana shiga Taufik ya shigo, shi ma ya haura sama ko magana bai yi ba. Bin bayansa ta da sauri suka shiga ɗakin a tare. Gefen gado ya zauna, ita ma Ilham haka. Mene? Ya tambaya. Me Anna ta ce maka wai? Zancen auren Azima ne kuma cikin shege ta yi. Nan Taufik ya kwashe labari ya faɗa a Ilham. Ya ƙara da cewa yanzu na san wallahi idan ta sa babba dole sai sun ɗaura min auren nan. Murmushi Ilham ta ce na samo solution. Ina jin ki, ya furta yana taɓe baki. Tunda sun ce Azima likita ya ce namiji take buƙata a wannan cikin, to me zai hana ka je wajen Anna ka ce baka da lafiya, cuta ta kashe ka, ba za ka iya aikata komai ba, ni ma haƙuri nake yi da kai. Banda fitsari babu abin da kake iyawa. Dariya Taufik ya ba shiri ya ce duk shashancin nan naki ashe basira ce da ke sosai. Ilham ta ce kai ni ma fa jan wuya ce ina faɗa maka. Zan je na gwada. Ni dai na ce kawai ka je ka faɗa bikin nan ba za a yi shi ba. To idan wannan plan ɗin bai yi ba fa? Ilham ta ce sai na kama kafa da babba. Ok, to jibi kuwa zan je wajen Anna na gwada. Sun daɗe suna tattaunawa sannan ta koma ɓangaren Ummi ta ci gaba da kula da ita. Sai dare ta dawo ɓangaren su. Bayan Ilham ta yi shirin bacci ta kwanta kawai hadiri ya taso da walƙiya da tsawa. Aka tsuge da ruwan sama. Ilham tana ɗan jin tsoron walƙiya da tsawa. Sai ta ɗauko fulo ɗinta ta tayi ta je ta murɗe handle ɗin ɗakin Taufik ta shiga da sauri tare da sallama. Tana zaune yana latsa system ya ganta. Ke kuma fa? Ya tambaya ba tare da ya kalle ta ba. Ilham ta ce tsawa da walƙiya ce ta koro ni. Sanda kina gidan Anna a ina kike kwana? Idan ana ruwa ɗakin Hannatu nake zuwa na kwana. Haka a gida ɗakin su Bilkisu. A kan gofa Taufik ya furta. Wajen su Hamza mana. Ok, yanzu kuma wajena ko? To fita ki koma inda kika fito. Idan kuma kin kamu da sona to ki yi bayani. Allah ni ba haka ba ne. To koma inda kika fito, cewar Taufik. Ilham haka ta koma ɗakinta da tsoro ya mata yawa sai ta buɗe sif ta shiga ciki. Ta dunƙule a zaune ta kwanta ta yi baccinta ta haɗa uban zufa. Washe gari da asuba Taufik ya leƙo zai tashe ta sallah, shiru ba ta nan. Har toilet ya duba ba ta nan. Kamar an ce ya buɗe sif sai ya ganta a zauna kanta kamar zai karye ta haɗa zufa tana ta bacci. Ya sa hannu ya mari kumatunta kaɗan ta farka da sauri ta gan shi. Kafin ta fito har ya yi waje tuni. Toilet ta faɗa ta yi brush tare da alwala ta gabatar da sallah. Ilham yanzu komai ita take wa Ummi ba ta gaji. Sosai take yin aikinta na kwangila yayin da su Azima kullum sai sun zo an yi faɗa da su tare da Ilham. Kwana 5 da auren Ilham da Taufik ya tafi gidan Anna kamar yadda suka tsara da Ilham. Ransa a ɓace kamar zai yi kuka ya shiga falon Anna. Har su Hajiya Asma'u binsa suka yi da kallo sun san ba lafiya ba. Anna ta ce ɗan nan lafiya ko Ilham ɗin ce har ta fara nuna maka halinta? Taufik ya ce ba wannan ba Anna, mu je ciki ina son magana da ke. Taufik yana shiga sai ga Ilham. Mujahid ya kawo ta gidan Anna. Ta shigo da kuka ta biyo Taufik sai gani suka yi Ilham ta faɗo falon Anna. Tana don Allah kar ka faɗa. Zan zauna da kai haka ko za mu shekara 100 babu abin da za ka yi min. Kar ka kunyata ni. Za a yi min dariya. Taufik ya ce wallahi sai na faɗa kika sani ko a dace a samo min magani. Kuka Ilham ta saki ta fice da gudu ta koma motar Mujahid. Ya fusge ta suka juya gida suna ta dariya. Anna da Taufik suka keɓe a ɗaki. Taufik ya ce Anna ba ni da wanda zan faɗa wa yi min magani sai ke dole. Ina cikin wani hali. Anna ta ce mene?
Tun farko kunya ta hana ni na faɗa miki Anna. Ba ni da fa lafiya, ba na iya kwanciya da mace ko kaɗan. Ina buƙatar agajin gaggawa. Anna ta ce subhanallahi ka ce abun babba ne sai an tashi tsaye. Irin haka ne fa ake sa ba za a haihu ba. Ai gwara da Allah ya sa ba a yi gaggawar ɗaura auren da Azima ba. Yarinyar idan babu namiji lafiyayye a kusa da ita ba za ta iya zama lafiya ba. Waya Anna ta ɗauka ta buga wani mai maganin gargajiya a ƙauye ta sanar masa komai. Tana gama faɗa mai maganin ɗan bori ne ya ce ayya ai an gamu tun yana yaro aljana ta Madawa ta aure shi ba zai iya komai ba. Dole zan zo gidansa a nan zan yi maganin. Taufik ya ce shi yasa kullum kaina ke sarawa ko na kasa addu'o'i ashe abun haka yake. Anna ta ce ka yi sakaki amma za a shawo kan matsalan kar ka damu. Taufik ya kalar tausayi ya ce Anna ko na nuna miki ki ga zahiri. Anna ta ce wace ni yaro kar ka tuna mun da baya. Rabona da ganin ta tun kakanka yana da rai shi lafiyayye ne. Dariya ta ba Taufik ya danne ya ce Anna a yi sauri. Ina shiga haƙƙin yarinyar nan kullum sai dai ta kwanta da haƙuri. Idan dan wannan Ilham ɗin ce wallahi ba zan maka magani ba. Yanzu ma dan saboda Azima ne. Taufik ya ce a tallafa dai Anna. Taufik yana gama ƙaryarsa ya dawo gida ya ba Ilham labari. Mujahid yana ta faman dariya yana cin abincin Ilham mai daɗi. Yana gama ya tafi gida da shi aka shirya ƙaryar. Washe gari da sassafe sai ga ɗan bori a gidan su Taufik yana ta kiɗan garaya yana casa rawarsa. Yana ta kiɗan garaya yana ɗirka rawarsa. Taufik ya ƙi fitowa daga shi har Ilham ɗin sai da ɗan borin ya kira Anna.
Ya ce ta zo ta fito da Taufik domin ya ƙi fitowa. Anna ko ba shiri ta kira direba ta faigi mota sai ga ta a gidan Taufik ta dira. Saman Taufik ɗin ta hawo ta ƙarfi ta tsiya ta ce dole sai ya fito.
Ba yanda ya iya Taufik haka ya fito. Ya ce kai aljana ta yi maka mugun kamu saurayi. Zauna ta Madawa za ta fita. Ilham tana ta kallon ikon Allah har mai bori ya gama rawarsa a gaban Taufik. Ya ce aljana ta fita ta ce a wajen zance da wannan matar taka kuka haɗu da ita. Ka daɗe kana zuwa zance. Ka taɓa yin zance da budurwarka kafin ka aure ta a gindin bishiyar rimi. Shi yasa ta shige ka. Ta ce tana son ka. Taufik ya ji ƙaryar ɗan bori ta ci uwar ta kowa. Yaushe ma ya yi zance? Abinda Ilham kawai aurenta aka ɗaura. Shi da ya auren kwangila maƙaryacin boka kawai. Bayan Anna ta sallami ɗan bori ta ce je ka ciki Taufik ka gwada ka ga ko lafiyarka ta dawo. Sama Taufik ya haura tare da Ilham. Ya gama daɗewarsa ya dawo ya ce Anna ban warke ba sam ko alama babu idan ma za ki gani to in buɗe ki gani. Anna da sauri ta rufe idonta tana zagin Taufik wannan yaro baka da kunya. Ka daina tuna min da irin wannan abun. Sai Anna ta fashe da kuka wai ta tuno mijinta da ya mutu. Shikenan zan je wajen wani shi ma na karɓo maka magani mu gani ko za a dace. Taufik ya ce to ina jira idan kin karɓo ki aiko da shi. Anna ta gasa Ilham harara ta miƙe ta fice tana cewa kishiya ce an yi an gama algunguma. Dariya Ilham dai ta ce a kawo huɗu ma. Kwana 3 tsakani Taufik ya gama Ilham komai nata na makaranta. Za ta maimaita SS3 ta zana exam shikenan. Har uniform da komai ya kawo mata. Ilham tana ta murna ta ce Islamiyyar fa. Taufik ya ce ai a haɗe da Islamiyya take idan kika tafi tun safe sai 5 na yamma za ki dawo. Na faɗa wa Ummi za ki na kula da ita da safe da yamma. Babu matsala. Sai direba shi zai kai ki ya riƙa ɗauko ki. Ilham ta ce yanzu a kaina ni ɗaya za a ƙona kuɗin mai haka sai an kai ni an ɗauko ni. Ga kuɗin da za a dinga biyan direba duk wata. Ai kashe kuɗin ya yi yawa. Ga makaranta private school mai uban tsada, ga albashi na. Idan auren mu ya ƙare gaskiya abin da yawa. Na yafe maka kuɗin da za a bani 20,000 kaji. Kawai ka ji da makarantar ma ya ishe ka. Wannan narkar da kuɗi haka ana zaune lafiya? A'a ba za a yi wannan ɓarna da ni ba. Dariya ta ba Taufik kamar wata tsohuwa. Anty Halima ce tsimi ya tashi sai faman kirari take yi. Zubairu Rocket sai yau ya ga zahiri abin da bai taɓa gani ba. Yana tsaye ta ɗauko wuƙa a kicin ta ce kashe ka zan yi kowa ya huta wallahi na gaji da halayenka. Ta yi bol da buta ta fashe ta yi fatali da bokitin roba. Ta suri wani murfin kwano ta jefar. Garin haukarta ta yi fatali da 'yar shinkafar da Zubairu ya kawo a dafa. Shinkafa ta zube.
Zubairu ɓacin rai ya sa ya murɗe hannun anti ya ƙwace wuƙar ya jefar. Sannan ya kashe anti da maruka ya sa gwiwar hannunsa ya mata ƙusa a bayanta. A nan anti ta zube tana uban kuka da ihu. Yara suka cika a gidan ana kallo. Su Bilkisu suna can makaranta ba su sani ba. Anna kuwa sai magunguna take aiko wa Taufik amma baya sha. Ilham zubar da su take yi. Kullum Anna tana bugo wa Taufik waya ta ji ko ya warke. Sai ya ce bai warke ba shi sam babu sauƙi. Azima ce ta gama kwara amanta ta fito wajen Anna da kuka tana cewa Anna dan Allah a yi min aure. Wallahi na gaji. Idan kuwa ba haka ba wallahi zan koma karuwanci na nema kaina mafita. Anna takaici ya ishe ta sam Azima ba ta kunyar cikin nan. Kamar ɗan sunna haka ta ɗauki abinta. Ga iyayenta ma ba su damu ba. Anna ta ce to abin da kike so Taufik bai da shi, ba shi da lafiya, yana nan magani ake masa. Idan kin je ba abin da zai iya tsinana miki. Baki ta zumburo ta ce ga yaya Ahmad nan ko Fuad, ai su lafiya suke, a ɗaura mana aure da su mana. Anna ta ce to sai dai ko su, nan gaba kuma idan Taufik ya samu lafiya to sai ya auri Mujahida ko Intisar, dan ba zan yarda ya zauna da jarababbiyar nan ba. To ni dai a yi sauri ko wallahi na koma bariki na. A'a bari za a ɗaura insha Allahu. Anna ta sake shawara da yaranta mata, sannan aka nemi mazan su Ahmad aka faɗa musu. Aka faɗa musu kowa ya ce wallahi ba zai aura ba sai dai Azima ta mutu. Kuka Hajiya Maryam ta sa saboda Azima 'yar cikinta ce. Fushi ta da kowa ta tattara kan yaranta maza da mata sai Abuja gidan mijinta. Aka bar Hajiya Asma'u da Zinatu tare da yaransu. Ko da Hajiya Maryam ta koma baban Azima ta sanarwa komai. Ba irin dukan da bai yi wa Azima ba ƙarshe babu mai aurenta. Sai wani mai gadin gidansu babanta ya roƙe shi Allah Annabi ya auri Azima. Zuwa ko ta haihu ne. Azima bata damu ba ta ce in dai za ta biya buƙatar ta ita ta yarda za ta aure shi in ya so idan ta haihu sai ya sake ta. Mai gadi ɗan Nijar ne sunansa Ahmadu, ɗan shekara 40 ne ba wani babba ba ne can. Yana da matarsa da yaransa uku suna Nijar. Yana kai musu ziyara. Dama shi ma ya daɗe yana son Azima. Kullum sai ya yi addu'a Allah ya bashi Azima to gashi ya samu. Sai dai kash tana da cikin shege. Baban Azima ya faɗa masa gaskiya amma ya ce ba komai a ɗaura mishi aure yana so. Kuma ya san addini ba kyau so ne ya rufe masa ido. Sa'anna ba su da labari sai ji suka yi ta waya an ɗaura auren Azima da Ahmadu mai gadi ɗan Nijar. Baban Azima ya ba shi gida mai kyau ɗan madaidaici ya zuba musu komai na more rayuwa a gidan. Ga Ahmadu ɗan gayu akwai tsafta da gayu ba ƙazanta sai ɗan karen muni. Ga shi jarumi ƙaƙƙarfan gaske. Saboda a baya sana'ar dambe ya yi, cikakken ɗan dambe ne. Baban Azima sai da ya sa aka yi musu test kafin a yi aure saboda tabbatar da lafiyar Ahmadu da Azima. Azima an zama amarya ga ciki. Ahmadu a daren ya shiga da lemo bobo na yara guda biyu da haƙarƙarin kaza ɗaya sai kuma soyayyen kifi karfasa irin ƙananan nan. Azima ta kalle ta taɓe baki ba ta son Ahmadu ko kaɗan. Gani take yi ajinta ya fi nasa. Talaka da shi ai wallahi tana haihuwa sai ya sake ta. A ranta ta ce jaki kalli daren farko wai da bobo da lemo sai kifi sai kaza 'yar kaɗan ko yaron yayi ba zai ishe shi ba. Sa'an da ke sun san Ahmadu rufa musu asiri yayi ba su ce komai ba ba su ja haushinsa ba akan ta auri talaka muƙus suka yi har da cewa alhamdulillahi. Amarya kuwa kallon kifin take yi na Ahmadu tana taɓe baki. Ahmadu ya ce sauko mu ci mana, ai irin ku masu juna biyu sai da kifi, kwaɗayi gare ku. Azima ana son a ji daɗin miji sai ta sauko da ƙyar. Ahmadu ya shiga gyara kifi yana bata. Ta ji kuma tana sha'awar kifin haka ta cinye yana kora mata da bobo. Hawaye ne ya gangaro wa Azima. Yau ita ce ta ƙare a wajen Ahmadu mai gadi. Duk matsayinta kuma ga ciki. Mutuncinta ya sake zubewa a wajen Ahmadu. Sai ta fashe da kuka sosai. Ahmadu ya ce a'a haba mene haka Azima ta ki yi haƙuri. Wallahi ni ba ni da matsala ko me kike so zan yi miki. Cikin da kike da shi ai ƙaddara ce ba wanda ya wuce wannan. Ki tuba kawai ga Allah ki gyara halayenki. Idan kuma kifin ne ba kya so Ga haƙarƙarin kaza ki ci. Wani baƙin ciki ya sake kama ta da ta ɗaga haƙarƙarin kaza kacal a leda. Amadu ya ce, ina laifi ma, auren nan ba shiri na yi ba. Babu kuɗi a hannuna, ina laifi na saboda Allah. Baba ya faɗa min matsalar ki Azima. Mu je ki yi wanka ni ma na zo na share miki hawayenki. I ko tantama kar ki yi, lafiyayye kika aura gwarzon mazaje. Dan baki san ni ba ne, da kin san ni da da gudu za ki aure ni ba sai an ce ba. Amma zan cire miki shakku yau ɗin nan. Tsaki Azima ta ja, sam baya burge ta amma ya ta iya haka ta je ta yi wanka ta sha. Ta sa rigar baccinta mai shegen kyau. Ahmadu ɗan gayu an sha wanka ya sa singileti da gajeren wando wani burmeme kamar buhu. Sababbi ne, aka fesa turare sannan ya haura sama kusa da Azima. Azima ta sake fashewa da kuka. Ahmadu ya ce zan yi maganin kukan nan insha Allah daga yau kin daina raina ni. A hankali cikin salo da ƙwarewa ya zo kusa da Azima ya rungume ta. Azima ta za ta ji wari a jikinsa sai ta ji ai ƙamshi yake. Hatta bakinsa ma ƙamshi yake yi. Ta tuna Ahmadu ai ko da yaushe a cikin asuwaki yake. Dan ya fara gigita Azima. Azima mamaki take yi ina Ahmadu ya iya abubuwa na 'yan birni. Duk da ta yi harka da maza kusan 8, amma ta ga Ahmadu shi ma ba baya ba wajen iya harkar soyayya. A wannan lokaci Ahmadu ya nuna Azima shi ma fa ne, kuma ya burge ta sosai. Jin Azima kake muƙus baki ya mutu, ta daina yi wa Ahmadu kallon raini. Taufik jin Azima ta yi aure ya dinga murna. Da daddare iske Ilham a bedroom ɗinta ta sha gajiyar makaranta ta dawo daga wajen Ummi har ta yi shirin bacci. Ta ga Taufik yau da kansa har ɗakinta yana fara'a. Tsakiyar gadon ya zauna ya ce Azima ta yi aure jiya. Yau Anna take faɗa min ta auri mai gadin gidansu. Da ƙyar aka lallaɓa shi. Ilham ta ce alhamdulillah ta furta tana uban murna. Ta haura kusa da shi ta rungume shi kam tana cewa kar ka ce son ka nake, murna nake taya ka, Allah ya raba ka da ƙaya. Taufik ya zagayo da hannayensa biyu ta bayanta ya sake rungume ta. Ya sake rungume Ilham kam a jikinsa ya ce ni ma wannan karki ce daɗi na ji. Godiya zan miki, shi yasa kika ga na rungume ki. Na gode da shawarwarinki da kuma godiya da kika taya ni murna. Allah ya baki miji na gari nan gaba. Ilham ta ƙara shigewa jikinsa tana shakar ƙamshinsa. Gaba ɗaya sun lumshe ido sannan ta furta amin saboda jin daɗin addu'an nan na ta ce amin saboda jin daɗin addu'an nan na sake yin haka. Ta sake maƙale shi. Shiru suka yi a haka na lokaci mai tsawo. Ashe tuni Taufik ya yi bacci ma shi aji. Ashe shi Taufik tuni ma bacci yayi. An ji daɗin jiki. Jin shirinsa Ilham ma bacci ya tafi da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.